Abinda na isa na ce muku zauna, duk mutumin da ga yana son annabi naku ne.
Haka yake.
Kowaye.
Haka yake.
Kowaye.
Haka yake Sidi.
Abinda aka yi galaba da mu a ɗariƙa, san annabi.
Gaskiya ne.
Abinda ya sa muke karɓar ɗariƙa gaba ɗaya don mu tashi gaban Muhammadu Rasulullah. Shi kuma shi kaɗai ake nema. Kana ji, mawaƙa na annabi gaya muku suke abin nema manzan Allah hannu. Haka ne?
Haka yake.
Kun fahimce ni? To in ba mu tashi mun nemi manzan Allah ba, wallahi za mu halaka.
Haka yake.
Da aka shoke cewa fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghayrihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'alama. Ta ifa wallahi fa jawabu ne ce kai na rantsa muku da Allah fa ma fil qalbi hazzun li ghayrihi, a zuciya babu rabon kowa in ba Muhammadun Rasulullahi. Dan fa gairu rasulillahi, duk wani manzan Allah laysa li ta'alama, ba wanda zaka nemi sanin sa ba ne. To mu yan Tijjaniya, ni ba Tijjani ne dan uwanku.
Haka yake Sidi.
Kuma Ibrahimi, illa matsala ta da mutane, ni majazubin manzan Allah ne. Haka kuma na samu Shehu Ibrahim, shi ma majazubin manzan Allah ne.
Haka yake Sidi.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Akan jazabarsa ne yake cewa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi giratun mimman yarumu Muhammad. In baka zama da zubin manzan Allah ba, wallahi zaka halaka.
Haka yake.
Kuma abin sa da jama'a haɗa kanmu, wata illa ce ta shigo mana, shine ga mu dai duk ni da ku mun sani babu ɗariƙa mai tsarki irin Tijjaniya.
Gaskiya ne.
Istighfari ne, salatin annabi, hailala. Haka ne?
Haka ne.
To amma waɗansu 'yan bani na iya su zo suna karya mana ɗariƙar da haƙiƙanci, sai a ringa wa shehu ƙarya wai yana shafa sallah. Wallahi shehu ba shafa sallah.
Baya shafa.
Yana shafa sallah yayi masallaci?
Gaskiya.
Yana shafa sallah yayi masallaci? Sai a ce ai shi da annabi daidai suke. Ya ce shi da annabin ne ije durƙusa a gabansa, ina wa haza khadimuka atamuta kaffifan faman li'ika faihi ya khaira sindidi. Yake faɗan laiti fa laiti akuna yawma turbata na alihi, laiti akuna yawma shurbata ma'ihi, wa laiti arakun lil amin al mubashshari. Haka za a yi wa shehu mu ƙarya bayan hafizin Qur'ani ne, masanin hadisi ne, masanin fiqhu ne, shi kuma makanike ne akan furu'a da shari'a. Duk ƙarya a ɗauka a ɗora Shehu Ibrahim. To yau in ka fito kana faɗar gaskiya, ku zama gaca ku rabu da shi, maƙiyin shehu ne. To wanda suke man ƙaryar su ne maƙiyansa. Mu da muke son sa dan manzon Allah, mu ne tsantsar masoya. Haka ne? Shi ya faɗa yake cewa huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran fa bahar suwahu ma lana fihi masharabu. Kada ku ga cewa na zo kawai magana annabi nake, ba ma magana shehu. Ina magana ne kowa ya ɗiba.
Gaske.
Ba ƙadir ya ɗebi, ba shazale ya ɗebi, ba tijjani ya ɗebi, wanda ma ba ɗariƙa ɗebi, annabi tuna mu ne. Shi ko shehu na khasa'is. Da haka wanda zai so shehu ya so shi don Muhammadu Rasulullah. Wanda ibi shehu ba don manzan Allah ba, ya cuci shehu, yawa shehu jafa'i.
Haka yake.
Kuma mu Tijjanawa mu haɗa kanmu, mu riƙe kanmu, mu riƙe zumuncinmu, mu tsaya akan turbar gaskiya da gaskiya. Ni kamar ɗan tawaye ne da ni na fi son ga ana son shehu don kusancinsa da Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba kai ma ƙarya kai ta zina ka ce wai shehu ne ya koya maka ba.
Ƙarya ne.
Wallahi sai Allah ya kama ka yi ba hukunci kan shehu.
Haka yake.
Wannan nake so in ja kunnen mu.
Na'am.
Kuma mu tashi mu ta karatu, ai ta ilimi, Qur'ani, hadisi, fiqh, mu girmama shehunan mu, mu riƙe su da kyau, mu su nusar da mu jahilci ba. An gane?
Haka yake. Na'am.
Wannan saƙon da ke so in gaya muku.